Uwa, a yau Juma'a, 2 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, miladiya 2021 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ƙara tunatar da kawunanmu ne game da irin abin da muka kasance a kai a watan Ramadan. Gashi yanzu watan ya wuce, da kuma ƙara zaburar da kawunanmu akan abin da ya kamata mu kasance a kansa bayan wucewan watan Ramadan. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki matuƙan jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika watan Ramadan ya kasance wani fili ne mai faɗin gaske wanda masu gasa da rige-rige suka yi rige-rige da gasa wurin gabatar da ayyukan ɗa'a domin neman samun kusanci da aminci da kuma yarda daga Allah Maɗaukakin Sarki. Watan Ramadan ya kasance wani wata ne, wani fage ne wanda muminai suka kyautata ayyukansu a cikinsa, wanda rayuka suka tarbiyyantu akan ɗa'a a cikinsa, wanda rayukan suka ƙara suka tarbiyyantu akan ayyuka da ɗabi'u da halaye na girma da karamci da daraja da ɗaukaka, kamar su haƙuri, kamar su juriya, kamar su yafiya, kamar su yawan ambaton Allah, kamar jure wahala saboda Allah, jure ƙishin ruwa, jure yunwa, ƙauracewa iyali, rufe bakuna, rintse idanuwa da sauran abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su a kanmu gaba ɗaya, waɗanda a cikin Ramadana kawai aka haramta, da ma waɗanda an haramta su a Ramadana da wani watan Ramadana cikin watanni. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai a wannan wata ne rayuka suka ɗaukaka, suka natsu, suka kama kai barin afkawa cikin ayyukan barna da saɓon Allah, suka ɗaga mutuncinsu daga faɗawa cikin ayyuka na ƙasƙanci da wulaƙanci da ƙazanta irin wanda Allah baya so. Lallai ko shakka babu, a wannan watan rayuka sun ribaci abin da suka ribata na alkhairi mai tarin yawa, na shiriya mai ƙarfi wanda zai zame musu guziri insha Allahu tsawon rayuwarsu gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika a cikin wannan watan mun samu guziri na shiriya da ayyuka na nagarta da taƙawa. A cikin wannan wata ne rayukanmu suka koma ba abin da suke hange, ba abin da suke kallo, ba inda suke tunkara sai aljannar Firdausi. A cikin wannan wata ne masu rayukan gaba ɗaya suka kasance babu abin da suke nufi, babu wanda suke fuskanta sai Allah Ubangijin bayi. Zukata suka kaskanta, suka yi tawalu'u, gaɓuɓuwa suka tsarkaka, suka tsabtata, suka gyaru, halaye suka yi kyau, suka yi inganci. Wannan shine halin da muka kasance a cikin shi a wannan wata mai alkhairi mai tarin albarka na Ramadana. Ya ku ‘yan uwa muminai, to yanzu watan Ramadana ya wuce, amma mu sani abin da yake wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu shine ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya a wannan tafiya da aka faro, tafiya mai albarka, tafiya akan tsari, tafarki madaidaici irin wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so kuma ya yarda da shi. An tambayi ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, an samu mutane suna yin ƙoƙari da jajircewa wurin nisantan saɓon Allah da yawaita ayyukan ibada da ɗa'a ga Allah.
A cikin watan Ramadana kaɗai, amma idan Ramadana ya wuce sai su canza daga yadda suke. Sai wannan bawan Allah yake cewa tir da irin waɗannan mutane da ba su san Ubangijinsu ba sai a watan Ramadana. Shi mutum na gari ƙoƙari yake yi da jajircewa wurin yin ibada a tsawon shekara baki ɗayanta. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu tuna Ubangijin Ramadana shine Ubangijin sauran watanni gaba ɗaya, kuma aikin bawan Allah musulmi baya ƙarewa da ƙarewan wani lokaci, da ƙarewan wasu kwanaki, da wucewan wani wata a cikin watanni. A'a, shi bawa an umurce shi ne ya bauta wa Ubangijinsa. Aikinsa na bauta a duniya yana kaiwa ƙarshe ne a lokacin da numfashinsa ya ja ya tsaya, a lokacin da ya koma ya mutu ya haɗu da Ubangijinsa. Mu duba aya ta 99 a cikin Suratul Hijiri. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, saƙo gare shi gama al'umma baki ɗaya, ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqinu. Ka ci gaba da bautar Ubangijinka, ka jajirce akan haka, ka dawwama, ka tabbata a haka har sai in yaƙininka ya zo maka. Wannan yaƙinin shine mutuwa. Ya ku ƴan uwa, ba ku ji ba a wata ayar da ake tambayar 'yan wuta, ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku wutan saƙar? Suka ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al yaqinu. Hakanan suka jera irin ayyukan barna da suka kasance suna aikatawa a rayuwa, suka ce ba su gushe ba a haka har sai da yaƙini ya zo musu. Wannan yaƙinin shine mutuwa, domin daga lokacin da mutum ya mutu shikenan aikin shi ya tsaya, sai irin abin da ba a rasa ba cikin abin da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba da labari cewa waɗannan ayyuka da aka yi ana raye suna ci gaba da gudana, ladan na ci gaba da zuwa ga wanda ya yi aikin yana rayuwarsa ko bayan mutuwansa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika rayuwarmu ya zama wajibi mu ɗauke ta a haka. An tambayi Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wai shin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ware wani lokaci a cikin lokuta kaɗai yake yin ibada banda wasu lokutan? Ta ce a'a, ai shi aikin shi na ɗa'a da bauta da ibada yana yi ne da'iman, yana yi ne a koda yaushe, baya yankewa. Al-Imamul Bukhari da Al-Imam Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Ya ku yan uwa muminai, hakika daga cikin alamomi da ke nuna karɓuwar aikin ɗa'a da bawa ya gabatar a wurin Allah Maɗaukakin Sarki shine a ga Allah ya datar da wannan bawan zuwa ga ci gaba da ɗorawa akan aikin ɗa'a bayan wancan aikin ɗa'a, ya kuma wanzu, ya tabbata, ya dawwama wurin gudanar da ayyukan alkhairi, ya kuma lizimci hanya miƙaƙƙiya ta shirya. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa. Mu duba Suratu Muhammad aya ta 17, ya ce wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Lalle waɗanda suka bi hanyar shiriya, suka nemi su shiryu, sai Allah ya ba su shiriyar, ya kuma ƙara musu shiriyar, ya kuma cika musu taƙawarsu. Allah ka datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika shi bawan Allah mumini na gari yana yin ijtihadi, yana yin ƙoƙari, yana kamantawa wurin yin aikin ibada da ɗa'a, amma duk da haka baya dogara akan abin da yayi, baya sakankancewa, baya shantakewa, baya jin cewa shi ya kai, baya jin cewa shi yanzu yana bin Allah Maɗaukakin Sarki wani abu na bashi saboda abin da ya gudanar na ayyukan ɗa'a. Bawan Allah na gari a kullum yana yin aikin ɗa'a ne, amma yana jin tsoro da fargaba kar ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya jefe shi da wannan aiki nasa, ya zama Allah bai karɓa ba. Amma a duk da haka yana cike da fata cewa Allah zai karɓi wannan aiki. Alhafiz Ibn Rajab Alhambali, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin littafinsa Al-Lata'if yake cewa magabata na ƙwarai sun kasance suna yin ijtihadi da ƙoƙari wurin cika aiki.
Da kuma inganta shi. Sannan su ɗauki damuwa su ɗora wa kansu, shin ma Allah ya karɓi aikin ko Allah bai karɓa ba? Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, ya faɗa yake cewa ku mai da hankali wurin fatan Allah ya karɓi aikinku sama da yadda kuke mayar da hankali wurin yin aikin naku. Idan har za ka mayar da hankali, damuwarka ta zama Allah ya karɓa, to za ka inganta aikin, za ka yi shi yadda Allah yake so. Duk abin da zai ɓata shi ko ya gauraya shi, ya gurɓata shi, za ka kai ƙoƙarin kauce masa. Amma wanda yake yi shi dai ya yi, Allah ya karɓa ko kar Allah ya karɓa, shi dai ya yi, to wannan ba hali ne na mutanen kirki ba, ba a kan shi magabata na ƙwarai suka kasance ba. Ya ce ba ku ji ba ne Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce inna ma ya taƙabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓan ayyukan ɗa'a ne kawai daga bayinsa masu taƙawa. Allah ka samu a cikinsu. Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, game da wata aya, aya ta 60 a cikin Suratul Muminuna. Allah ya ce da waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa, zukatansu na cike da tsoro da firgici da fargaba, sun san ga ubangijinsu za su koma. Sai Ummul Mu'minina ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce su ne mutanen da suke shan giya, suke yin sata da sauran ayyukan barna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, yar Siddiƙu, ba waɗannan Allah yake nufi ba. Su ne mutanen da suke aikata ayyuka na gari, duk abin da Allah ya ce a yi suna yi, amma suna jin tsoro kada ya zam Allah Maɗaukakin sarki bai karɓi wannan aiki nasu ba. Su ne waɗanda suke yin gaggawa wurin yin aikin alkhairi da gasa da rigegeniya. Al'imamu Tirmidhi da al'imamu Ibn Majah su suka ruwaito wannan hadisi. Albani ya inganta shi a sahiha ɗinsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, ya zama wajibi, duk da haka ya zama wajibi akan musulmi a koda yaushe ya zama yana kyautata zato ga Allah Ubangijinsa, ya ɗauki Allah Maɗaukakin sarki a matsayin mai yalwan gafara da faɗin jin ƙai, mai yawan arziki da kuma ba da kyauta mai yawa wanda baya gajiyawa. Ya ɗauki Allah Maɗaukakin sarki a matsayin wanda yake karɓan ayyukan bayi inda sun yi yadda ake so kuma sun yi shi da ikhlasi. Ya ɗauki Allah Maɗaukakin sarki a matsayin wanda yake yin afuwa da yafiya da gafara ga dukkan mai neman afuwa ɗin, wanda ya nemi afuwan da gaske ya kuma bar aikin ɓarnar. Ya zama wajibi akan dukkan bawa ya zama yana gudanar da rayuwarsa ne a tsari a tsakiya tsakanin abu biyu, tsakanin kwaɗayi na samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki da kuma jin tsoro na faɗawa cikin uquba daga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya zam yana yin koyi da shiryaswa na Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da ma sauran manzanni baki ɗaya. Allah ya gaya mana, mu duba aya ta 90 a cikin Suratul Anbiya'i, ya ce su annabawan nan sun kasance suna yin gaggawa da sauri da rigegeniya wurin yin ayyuka na alkhairi, kuma suna bautawa Allah, suna roƙonsa, suna masu kwaɗayin samun rahamarsa da kuma firgici da fargaban faɗawa cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki, suna kuma masu kaskantar da kansu. Annabin mu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya faɗa hadisin da al'imam Muslim ya ruwaito, ya ce kada ɗayan ku yarda ya mutu face yana kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa muminai, kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki zai taimaki bawa wurin ƙara yawaita ayyukan alkhairi. Sannan jin tsoron kar ya zam Allah bai karɓi aiki ba zai taimaka wa bawa wurin karantawa da nisantan ayyukan sabo da kuma kyautata ayyukan alkhairi ɗin idan ya fuskance su wurin aikata su. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai ko shakka babu waɗannan ayyuka waɗanda da su ne a watan Ramadan rayukanmu suka tsabtata, zukatanmu suka tsarkaka, ayyukanmu suka ɗaga sama, hannayenmu suka ɗaga, muna ta roƙon Allah ya karɓa mana, ya karɓa mana, ya gafarta mana a cikin waɗancan ƙididdigaggun kwanakin, kamar abin da muka aikata na azumi da ƙiyamun laili da yawan sallan jam'i da sadakoki da kyautatawa da ambaton Allah da karatun Alƙur'ani Da yawaita addu'a da haƙuri da nuna juriya da jajircewa. Mu sani waɗannan ayyukan da su ne zukatanmu suka kai matsayin da suka kai a watan Ramadana, kuma waɗannan ayyukan suna nan ba sa yankewa, ba su taƙaitu a iya watan Ramadana kaɗai ba. A'a, waɗannan ayyuka suna nan suna ci gaba da gudana, suna ci gaba da wanzuwa a watan Ramadana da ma watan da ba na Ramadana ba. Ya ku ‘yan uwa muminai, ko shakka babu dukkan wasu ayyuka na ɗa'a da ibadoji da neman kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki da ake yi, waɗannan fa su ne dalili, su ne sanadi da yakan sa Allah Maɗaukakin Sarki ya lullunka lada, ya ruɓanya ladan, ya kuma kankare zunubai, ya ɗaukaka daraja, ya suturta aibi a kowane wata cikin watannin shekara gaba ɗaya. Sallolinmu guda biyar da muka faro su a cikin jam'i, kar mu yanke, mu ci gaba a haka. Azumin watan Ramadana dai shi ya ƙare, amma azumin mun ɗauko, kar mu aje shi a ce sai Ramadana mai zuwa sannan za mu sake ɗaukan wani abu da sunan azumi. A'a, akwai sauran azumomi waɗanda bayan azumin Ramadana akwai su a shari'a, kamar nau'i guda biyu. Akwai nau'i na wajibi na farilla, kamar azumi na bakance ko azumi na alwashi da mutum ya ɗora wa kansa, ko azumi na kafara. Sannan akwai na nafila, kamar irin su wannan sitta Shawwal da ake yi a wannan wata na Shawwal, wanda za mu ji shi in Allah yarda, kaman azumin Arafa, kaman azumin Litini da Alhamis, kaman azumin ayyamul bid, waɗannan kwanaki guda uku na kowane wata cikin watanninmu na Musulunci. Waɗannan dukansu azumomi ne wanda idan ka yi, irin abin da Allah ya tattali, ya yi tanaji, zai bayar da shi ga waɗanda suke masu azumi. Allah zai saka cikin wanda zai ba su, wanda kuma lada ne mai girma. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce dukkan aikin da ɗan adam zai yi to nashi ne, amma banda azumi. Allah ya ce na Allah ne, ni ne zan ba da kuma lada da sakamako ga wanda ya azumi, a bar mun nawa ne, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka kar mu ƙasa a gwiwa, 'yan uwa muminai. Irin waɗannan ayyukan da su ne muke kakkarumawa, da su ne muke tattarawa, mu kama can, mu kama can, mu kama can. In Allah ya taimake mu, sai ka ga mun tara da yawa, ayyukanmu na laifi sai ka ga sun yi ƙasa. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya datar da mu. Irin abin da muka ɗauko na yawaita addu'a, na yawaita sadaka, na kyautatawa, na ambaton Allah, na karatun Alƙur'ani, na haƙuri, na juriya, duka an koya mana wannan a Ramadana don ya zama mana guzuri a tsawon rayuwarmu baki ɗaya. Mu ci gaba da yin su a kowane lokaci, a kowane wata, a kowace rana cikin ranaku. Wannan ladansu yana nan tabbatacce ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ku ‘yan uwa masu girma da daraja, ya zama wajibi mu ƙara azama, mu sa niyya ƙwaƙwara, mu sa niyya da ikhlasi cewa ayyukan da muka ɗauko ba za mu fasa ba sai Allah ya taimake mu. Wasu daga cikinmu tun kafin a gama Ramadan za su ɗaura niyya, amma wace irin niyya? Niyyar da sukan ɗaura su daga wannan Ramadanan, idan aka ce an ga wata, ba shi ba sake yin wani azumi kuma sai Ramadanan baɗi. Ka yi kanka asara. Ka sa kanka niyya ingantacciya cewa za ka yi, sai Allah ya taimake ka ka yi. Domin idan ka yi, babu wanda zai amfana da shi sai kai. Kuma idan baka yi ba, babu wanda zai cutu da wannan ɗin sai kai. Ka sa kanka niyya. Abin da muka ɗauko muna yi a watan Ramadan na tarawihi, ko baka yi kamar na Ramadana ba, a gidanka, a ɗakinka, za ka riƙa tashi duk daren duniya. Ba za ka yarda tsakanin isha a ce har alfijir ya keto ba kai wasu na filfili ga Allah Maɗaukakin Sarki a matsayin ƙiyamun laili ba. Wanda aka ba shi irin wannan training, aka ba shi irin wannan horo da atisaye, wata guda ana yin wannan horo, gaskiya in dai ƙwarewa ne da sabawa, ya kamata a ce an ƙware an saba. Don haka kar mu yanke shi. Shaiɗan zai zo mana ta kowace fuska, ta kowane layi, ta kowace ƙofa zai zo don ya ga ya hana mu. In ya hana mu, ya cuce mu. Kar mu bari. Mafi ƙarancin abin da za ka iya yi, ka yi lokacin Ramadana.
Ya sha bamban da lokacin da ba na Ramadana ba. In ma ka ce yadda kake yi a Ramadana haka za ka ci gaba da yi, akwai yiwuwan ba za ka iya kiyayewa duka ba. Amma abin da ake so, abin nan da ka ɗauko, kar ya zan bayan Ramadana ya wuce ka yanke shi gaba ɗaya ka fasa. Abin da kake yi na tilawar Alƙur'ani, wani idan ya tattara Alƙur'ani shi ya rufe, sai kuma Ramadana mai zuwa, wal iyazu billahi. Wani abin da yake yi na sadaka, sai Ramadana mai zuwa. Wani abin da yake yi na kyauta, wani abin da yake nunawa na haƙuri da juriya, wani abin da yake yi na kame harshensa, na rintse ganinsa. Wani idan ya aje, ana cewa an aje, daga nan kuma zai buɗe sabon babi na juya akasta abin da aka yi a Ramadana gaba ɗaya. Wanda wannan dalili ne, alama ce mai ƙarfi da ke nuna cewa abin da aka yi a Ramadana Allah bai karɓa ba. Domin idan Allah ya karɓa, to zai tabbatar da kai ne, ya kuma dakatar da kai zuwa ga abin da zai zama alkhairi a gare ka. Baka da abin da zai zama alkhairi a gare ka face ka bauta wa Ubangijinka har mutuwarka ta zo ta same ka a haka. Allah ya azurta mu da haka. Ya ku ƴan uwa muminai, ya zama wajibi a kanmu a lokacin da muke kama hanya muke fuskantar Allah Maɗaukakin Sarki, mu a matsayinmu na ɗan adam, ‘yan adam, za mu yi kuskure, za mu iya gazawa, za mu iya barin giɓi, za mu iya kasawa, za mu iya yin saɓo ƙarami ko babba. A don haka dama ce yanzu muke da ita, irin abin da za mu ci gaba da yi na waɗannan ayyuka na ɗa'a, na nafilfili da sauransu, da su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake kankare mana zunubanmu. Mu yawaita istighfari, muna roƙon Allah gafara, sai Allah ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratu Fussilat aya ta 6, ya ce: "Fastaqimu ilaihi wastaghfiruhu." Ku tsaya ku fuskanci Allah, ku daidaitu akan tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, wastaghfiruhu, a hanyar ku ta zuwa ga Allah ɗin ku ci gaba da yin istighfari. Dan abin da aka sa ku ba lallai ku kawo shi yadda Allah yake so 100% ba, abin da aka hana ku ba lallai ku bar shi 100% ba. Wannan istighfari ɗin sai ya riƙa taimaka muku, yana cike gibi, yana toshe kafa da gaba da aka bari aka samu matsala a cikinta. Allah ya datar da mu. Ya ku ƴan uwa muminai, a cikin irin nafilfili da aka umurce mu mu ci gaba da yi na azunzuma, to akwai azumi na sitta Shawwal. Ya inganta, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin Abu Ayyub al-Ansari, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana, sannan bayan watan Ramadan a watan Shawwal ya azumci kwanaki 6, to kamar wanda ya azumci shekarar ce gabaki ɗayanta. Kamar wanda ya azumci shekarar ce gaba ɗayanta. Ka yi Ramadana 29 ko 30, Allah ya baka na wata 10. Ka yi kwana 6, sai Allah ya baka na wata 2. Kamar yadda Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ya bayani, ya fassara a haka. Ya ku ‘yan uwa muminai, wannan azumi na sitta Shawwal ba dole ne sai an jera su gaba ɗaya ba haka, amma dai ai gaggawa, ai sauri a yi, saboda ba mu da lokaci kuma ba mu da tabbas. Wannan shi yafi kyau, shi yafi inganci. Allah ya taimake mu, ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu ƙara jajircewa wurin dawwama akan aikin ɗa'a, mu riƙa kallo da ɗaukan izina da wa'aztuwa da irin yadda Ramadanan da kwanakinsa suka zo, suka zo a guje, suka fita a guje, kamar ma ba a yi su ba a yau, kamar ba a yi su ba a yau. Duk wanda ya kalli Ramadanan nan na bana ya san gudun da azumin ya yi, kwanakin ya iso. Idan aka wayi gari, kafin ka ce meye wannan sai ka ji an kira azahar, kafin ka ce meye wannan sai ka ji an kira la'asar, da an kira la'asar ko an sha ruwa. Shi yasa ko da yake ana zafin rana sosai, amma saboda yanayin gudun lokacin, irin abin da ake tsammani na jigatuwa da wahaltuwa da ake yi a Ramadanan ba a yi shi ba. Domin an yi lokacin da a Ramadana kafin a sha ruwa wasu su ma suke yi, kuma irin zafin da aka yi a wancan lokacin ba a yi shi a irin wannan ba. Irin zafin da aka yi shi a wannan lokacin nike nufi, ba a yi shi a wancan lokacin ba. Kun ga Ramadanan ya zo da gudu. To wannan ya ishe mu izina, mu ƙara jajircewa, mu bi Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana nuna mana rayuwarmu a guje za ta tafi, za kuma ta ƙare, sannan a karɓi ran Mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya kuma tara mu, ya tambayi kowa daga cikinmu game da irin ayyukan da ya aikata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da kyakkyawan ƙarshe, ya tabbatar da mu akan dawwama akan ɗa'a har mu haɗu da shi. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ahyina muslimina wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ihfazna bil islam qa'imina wa qa'idina wa raqidin wa la tushmit bina a'da'an wala hasidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman allamana wa ta'allama minna. Allahumma ahsin ila man ahsana ilayna. Allahumma man aradana wa dinana wa biladana bi khairin fa ajri al khaira ala yadayhi, wa man aradana wa dinana wa biladana bi sharrin faj'al da'irata as-sawi alayhi, waj'al tadbirahu tadmiran alayhi, wa ashghilhu bi nafsihi ya azizu ya qawiyyu ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ihfazna bil islam qa'imina wa qa'idina wa raqidin. Allahumma inna nas'aluka an tataqabbala minna as-siyama wal qiyam wa jami'a at-ta'at, wa tukaffira anna jami'a as-sayyi'at, wa tusaqqila biha bit-ta'at al-mawazin برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة في حياة سعيدة. اللهم أعد علينا رمضان أعواما متتالية وارزقنا الزهادة في الدار الفانية. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. واغفر اللهم لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفقه يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد، وتقبل من كل من يساهم في عمارة المساجد كلها. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وآمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. إلهنا، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا عندك مقبولين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وكل إخواننا المضطهدين في فلسطين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاشمين، اللهم عليك باليهود الغاشمين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم احفظ إخواننا المسلمين المؤمنين الفلسطينيين، اللهم احفظهم من أيدي الظالمين، وأنزل عليهم من الصبر أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. اللهم أنزل علينا من الرحمات، اللهم أنزل علينا من رحماتك ما يغنينا، ومن بركاتك ما يكفينا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى وزيادة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.